Da Allah waɗanda suke sauraron mu daga nesa a wannan kan live ɗin su yi haƙuri, an samu matsala ne tun daga ɗauke wuta. Insha Allah yanzu za mu ci gaba insha Allah.
Salatai an ta magana, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin. Sai
Yawa, kun ji amsan da muka bashi a nan ko? Da ya ce karantarwan manzon Allah ba yana nufin wani ya fi wani abu a wannan jinsin ba. Wannan ba mu da ja da kai, tunda ka ce karantarwan manzon Allah, to shine muke ce ita salatul fatihi manzala ne karantar da ita? Mun kuma bai yadda da wannan aqidar ta kamata cewa saukar da ita aka yi ba, ba mu kuma yadda manzo Allah shi karantar da ita ba. To kaga a zo a yi muƙaranar ta, a yi compare ɗinta da salatul fatihi, har a ce wai salatul fatihi ta tsere mata fiw, ya tsere wa salatul ibrahimiya. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne, yawa ƙarya ne, ko baka da dalili akai. Wannan kawai kayi falsafa ne da safsata, abinda kai kenan. Yawa, bari mu ci gaba.
Idan manzan Allah, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne.
To kun ji?
In ba haka ba.
Kun ji ce? Ya ce duk ɗalibin ilimi ya sani karantarwar manzon Allah ma wani abu bai nuna jinsin wannan abun wani ya fi wani falala ko daraja, sai in manzon Allah ne ya ce wannan shi ya fi. Amma ba ka suna nan mai kenan a duk ɗaya. Haka ne? To sai muka tambaye shi salatul fati da yake son ya goyi bayan wadda ya ce ta fi salatul ibrahimiyya, wa ya ce salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya? Manzo Allah ne ya faɗa? Makari ka ba manzo Allah ne ya faɗa? Na ɗaya ba karantarwarsa ba, na biyu kuma bai ce salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya ba. Manzo Allah ma bai ma san da salatul fati ba ma, bai ma san da ita ba ma, ko ta kuta bai san da ita ba. In kuma makari ka ce ya san da ita, ka kawo mana hadisi ko mai rauni za mu karɓa, ba mai inganci ba, ba hasan ba ko da'ifun. In abin da kake faɗa gaskiya ne, ba zindiƙanci ne ba, kawo mana. Mun yadda in manzo Allah ya karantar da abubuwa wani jinsin wani abu, ba za a fifita wani kan wani ba sai in manzo Allah ne fifita. Haka ne? To mu tuhuman da muke salatul fatihi, manzo Allah bai karantar da ita ba, amma duk da haka kuka iya jarinta, shi wanda kake karewa ya iya jarinta yace tafi wadda manzo Allah ya karantar, aka ji a bakinsa, aka ji bakin sahabbai. Wannan addini ne, kuma ba su'ul adabi wa manzon Allah bane, ba ta'addanci ne wa musulunci ba. Kai fa kana magana da cewa abinda manzo Allah ya karantar, in ya karantar da wani abu, misali a ce abubuwa guda biyu ko uku ko huɗu ko ma nawa ne, waɗannan abubuwa idan jinsi guda ne, ba wanda zai zo ce misali, bari ba ku misali, mu ci abinci, mu ci abinci, ai abinci jinsi ne ko? Abincin da ake ci a ciki. To waye da ya zo, idan a ce manzo Allah ne ke faɗan abincin da ya fi daɗi, wani zai zo ya ce wannan abincin ya fi daɗi in ba manzon Allah ba? Ta kaga ba mu da matsala da shi a nan. Amma abin da yake son ya kare ɗin ba zai karu ba. Wanda yake so ya goyi bayan nasa ya kuma nuna abin da ya faɗa daidai ne, to ba zai taɓa zama daidai ba abin da ya faɗa. Hatta 'yan uwanka 'yan ɗariƙu Da abokin rashin kunyansa ma, dan abokin rashin kunyansa kenan, abokin rashin kunyansa ma ya barranta da abin da ya faɗa. To amma matsayinka kai da suke maka ganin kaman ka zama wani shehi, ka fito ka goyi bayansa, kuma baka goyi bayansa da dalili na ilimi ba, sai ka zo kai falsafa, kai safsata, kai yawo da hankalin magoya bayanka, kai yawo da hankalin duniya. Don wani shi ne yawo da hankali. Makari baka kyauta ba, wallahi makari baka kyauta ba, kai wasa da hankalin mutane, wallahi baka kyauta ba. Kuma baka yi kishin sunnan manzon Allah ba, baka yi kishin abin da manzon Allah ya faɗa ba, baka kuma darajata maganar manzon Allah ba, wallahi baka darajata ba. Yau ko sarkin garinku ya faɗi wata magana, sai talaka wadda ba sarkin ba ya faɗi wata magana a gaban sarkin, ba bisa cewa sarkin ya faɗi ƙarya ba, sai ka ce maganan talakan nan ta fi ta sarkin nan nesa ba kusa ba, fiw. Da Allah sarkin nan me zai ji? Ka yi masa ladabi? Ka mutunta shi? To abinda makari yau manzon Allah kenan, shine abinda wancan yaron yau manzon Allah, kuma makari yazo yake kwaikwayon sa, yake abiya, yake daure masa gindi. To bari mu ƙara jin sa a gaba, bari mu ƙara jin sa.
Ai da ilimi da ya amsa sunan buɗe wannan ya yi wata magana akan salatai, an ta magana, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne, in ba haka.
Kun san abin da yake nufi a jinsin ɗin wannan abu? Salati. Kun san ai jinsi ne. Salatul fatihi salati ne, salatin ibrahimiya ma salati ne, kaga jinsi ɗaya ne. To ba wanda ya sai zo ya ce salatin ibrahimiya ya fi salatul fatihi dai in manzon Allah ne. Ko ku gane inda ya sa gaba ba? Ko ku gane inda ya fito ba ne? To in haka kake tafiya ma nan ma muna da ta cewa to yaya aka yi shi Abul Fasadi ya fito ya ce salatul fatihin tafi na manzon Allah? Kaga mun kama shi da bakinsa, tunda a jinsi ɗaya ne. To ina ya samu dama wanda kake goyon bayan san ya zo ya ce salatul fatihi ɗin tafi na ibrahimiya ɗin? To ya kai? Ah, to shi ya kama kansa da kansa. Nan ma ba idan mun daidaita mun yadda salatul fatihi ɗin salati ne, salatul ibrahima ɗin ma salati ne, to kaga jinsi ɗaya ne. To ya ina wannan yaro Abul Fasadi ya samu daman ya fifita salatul fati akan na manzon Allah, kuma a bakin ka ce ba mai fifita sai manzon Allah? Shi yanzu Abul Fasadi manzon Allah ne? Ya fita ko bai fita ba? To bari mu je gaba. Damu nace muku damu masa naƙadi na ilimi, ku ƙyale shi, damu je gaba. Yawa. In shi yana da ɗan daƙiƙanci, bai san ya san ta faɗa, bai san abin da mai masa ba, to ku ƙyale, ku bari mu je gaba da shi. Ku ƙyale shi.
Ana akan salatai an ta magana, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne. In ba haka ba, ai da dama sun zo wajen manzan Allah sallallahu neman abu, ya ba su abu, ya ce masu wannan, wata yana nufin zikiri, ya ce masu wannan ya fi kowanne, sai kuma mu ga wasu sun zo ya ba su wani daban, kuma ya ce masu shi ya fi kowanne. Ashe shi
Yawwa. To kun ji? Ya ce da dama sahabban manzon Allah sun zo ya ba su wani abu, ya ce yana nufin zikiri.
Daga baya kuma sai ya ba su wani abu, ya ce shi ya fi kowanne. Haka ne? To Makari, ba mu da ja da kai ana. Waye bayar? Waye ce wanda ya bayar din daga baya ya fi na farko? To Salatul Fatihi, waye ba da Salatul Ibrahimiya, daga baya kuma ya zo ya ce Salatul Fatihi ta fi wandan na Ibrahimiya din? Waye? Manzon Allah ne? To Makari, me yasa kake goyon bayan ƙarya? Don abin da yaron ne ya faɗa ƙarya ne. Me yasa kake goyon bayan sa? Kai ka yadda kace manzon Allah ne ya ba da wani abu, kace ana nufin wani zikiri, daga baya kuma sai ya sake ba su wani abin da ya fi wannan. Kenan shi manzon Allah shi ya bayar, ya zo ya sake ba da wanda ya fi wannan. To shine muka ce maka ita ma Salatul Fati waye ba da ita, kuma ya ce ta fita ta manzon Allah? Makari, ka ba da amsa. Wallahi kana yawo da hankalin magoya bayanka. Wallahi kaga in ni ne, ni kaga da nake son gaskiya ɗin nan, wallahi in ni ne Makare faɗi haka, wallahi da na bar ɗariƙa tunin. Wallahi da na bar ɗariƙa, na gane maƙaryata ne, na gane yawo da hankali ne. Amma yanzu su suna nan miskinai. Akwai wannan bawan Allah Dr. Husaini, kafin mu ci gaba, dan wanda da ke ɗariƙar Tijjaniya, na ga wani program ɗinsa da ya jiya, Allah saka masa alheri, yake ce wallahi da irin yadda yake son Makari, bai son ya ji an taɓa shi, har kariya ke ba shi. Ya ce amma wallahi wannan maganar da Makari ya faɗa, yanzu ya zarto baya ganin darajarsa, mutuncinsa ma shi kansa, saboda ya nuna bai kishin manzon Allah, bai nuna kishin maganan manzon Allah, ta shehunai yake fifitawa. To kun ga da idan muka ce muku 'yan ɗariƙun nan ba manzon Allah ne a gabansu ba, ba Allah ne a gabansu ba, shehunansu ne a gabansu, sai su ce ƙarya muke faɗa. Yanzu gashi yana fito a fili. Sai za na ce muku lokacin da na ce ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman taimakon Tijjani, ba na neman Abdulkadiri, har na je wajen manzon Allah. Da suka fita suka yi ta surutu, na ce musu a'a, su ba damuwansu ba manzon Allah ba ne, su ba damuwansu shehunansu da aka jero ne. To yanzu ga su da kansu yanzu suna fifita maganan shehunansu akan ta manzon Allah. Kenan kaga zargin da muke musu ya tabbata ko bai tabbata ba? Wala duk mai neman gaskiya san ya tabbata. To yanzu inda a social media ake muna haka din ana comment, sai ka ga magoya bayan suna tura mun ashar, saboda su abin da suka koya musu kenan. A faɗi magana ta ilimi su yi ashar, a faɗi magana ta ilimi su yi zagi. Ba za su duba katobaran shehunan nasu da suke yi ba, ba ruwansu. Allah sauwaka. To mukan dai alhamdulillah mun gane gari ya waye, wanda yake fifita maganar shehunansu akan ta manzo Allah duk an gane, an gan shi, an yi walƙiya, an ga kowa. Bari mu ci gaba da mu kuma ci gaba da bashi raddi.
Fifikon salatai an ta magana, amma duk almajirin ilimi da ya amsa sunan almajirin ilimi ya san karantarwan manzan Allah sallallahu da abu baya nufin wannan abin shi ya fi kowanne a jinsin wannan abin, sai idan manzan Allah sallallahu ne ya faɗi cewa wannan ɗin shi ya fi kowanne. In ba haka ba, ai da dama sun zo wajen manzan Allah sallallahu neman abu, ya ba su abu, ya ce masu wannan, wata yana nufin zikiri, ya ce masu wannan ya fi kowanne, sai kuma mu ga wasu sun zo ya ba su wani daban, kuma ya ce masu shi ya fi kowanne. Ashe shi fifikon wani abu ne da yake da alaka da wa aka ba, menene ya dace da shi, da sauran abubuwa da ke kewaye da wannan.
To, kun ji falsafa, kun gane? Ya ce wannan abun yana da alaƙa da wa aka bawa kuma waye aka bashi. To, kun gane abin da yake nufi a nan?
Kun gane? A'a. A'a. Salatul Fatihi waye ba da ita a wurinsu? Allah ne. Wa aka baiwa? Bakari. Su kuma a wurinsu Bakari kaman annabi yake. Da haka to ya za a yi wurinsu su fifita salatin manzon Allah akan na annabinsu Bakari? Ko ba gane ba ne? Ai da sufa yake magana, ai yana magana sufaye ne, yana so ya kare abun ne, ba da mu yake magana ba, da sufa yake magana. To inda da mu kake magana, mu sai mu baka amsa. Ga amsa din. Wanda ya bada salatin manzo Allah ta Ibrahimiyya Allah ne. Don lokacin da sahabin ya tambayi manzo Allah ya ce, ya Rasulullah, Allah ya umarce mu maka salati, mu maka sallama. Mun san yadda ake maka sallama, amma mun san yadda ake maka salati ba. Yana nufin ayan da Allah ke cewa ya ayyuhal ladina amanu a inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Shine wannan sahabin yake nufi, cewa Allah da mala'ikunsa suna yi wa manzo Allah salati kuma sa sallama. Sai sahabin ya tambayi manzon Allah, ce ya Rasulullah, Allah ya umarce mu maka salati da sallama. Mun sai da ake maka sallama shine assalamu alaikum, kamar da kullum muke yi, amma salati ba mu san ya ake yi ba. Sai manzo Allah ce qulu, sai da mai daɗe shiru. Dadewa da ya shiru nan me yake jira? Wahayi, wahayi, wahayi daga wajen wa? Kaga salatul Ibrahimiya kaga wahayi ce, an san wanda ya bayar da ita shine wane ne? Allah. Wa aka yi wa wahayin? Manzon Allah. An san kenan wanda me aka bashi. Haka ne? To tunda an san wadda ya bayar, an san wadda aka bashi, to ya za a ji a ɗauko wadda ba mu da dalilin cewan an bashi? Ba mu da dalili. In akwai dalili, ai su ma ba su faɗa ba. Sai dai kawai Muhammadu Bakari ya ce ya shiga ɗaki tsawon lokaci yana roƙon Allah ya bai salatin da ya fi kowane salati, sai Allah ya amsa masa, aka zo da ita, mala'ika zo da ita da takarda ta haske. Shi kaɗai faɗi abunsa, ya gunduma ƙaryansa. Babu a hadisi, babu aya, babu shaida. Na mabo bayan wajen shekara 1000 fa, bayan shekara 1000 fa, ko 800 ko 900 da wani abu, ya kunduma wannan ƙaryar, ya kunduma wannan ƙaryar, kuma su makari suka yadda da ita. In mun ce ku kawo inda Allah ya faɗa, kuma za su ce mu munkirai ne. To mu yamin da mu munkirai ne, muna musu, muna inkari. Amma qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, ku kawo hujja, mu hujja muke nema. Ba wani dan bid'an da zai shiga ɗaki ya gunduma ƙarya ma Allah ba dalili. Abinda ba dalili in mun ƙaryata mun yi laifi? A kawo mana dalilin mana, ai dalili muke nema, a kawo mana dalili. To yanzu salatu Ibrahimiyya mun san wanda ya bayar shine Allah, wanda aka bashi shi manzon Allah. To ai manzon Allah ya faɗi fifiko ɗin da kake cewa shi shine ya faɗa. Kun san fifikon? Abdullahi Mas'ud yana da asar, yace fa inna ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Wannan misali ce mafi kyawun shiriya, mafi kyawun shiriya shiriyar manzon Allah. To kaga salatu Ibrahimiyya shiriyan waye? Shiriyan waye? Shiriyan manzon Allah. Kaga manzon Allah kenan salatu Ibrahimiyya da aka ji a bakinsa shi ya fifita ta, shi ya zaɓe ta, bai yi salatul fati ba, bai santa ba, bai karantar da ita ba, bai ma yi magana a kanta ba. Amma ya makari kuma ka zo kana comparing ɗinta da na manzo Allah, har kana ce kana ishara kamar ita ne aka zaɓa. Wa ya zaɓe ta? Manzo Allah ne ya zaɓa? Ah, in manzo Allah ne ya zaɓe ta, kawo gurin makari, kawo gurin makari, kawo gurin, kawo gurin. Muna bin ka bashi makari.
Wallahi muna bin ka bashi sai ka kawo gurin. Ya kamata waɗanda suka yi smogalin ɗin Makari suka kai shi Central Mosque su nemi gafaran Allah. Ko da yake su sun kai shi a matsayin ambasadan su ne, jakadan su ne, ya kare musu ne. Ya kare musu aƙidar su. Kai hatta waɗannan suke ta wannan tsiyan da rashin kunya, kun san akwai abin da ake ba su a can Abuja? Akwai abin da ake ba su? Kuma duk abin da suke Makari yake saka su. Su sun sani, sun sani, Allah sun sani, sun sani.
Magabata wani abu ne da yake da alaka da wa aka ba, menene ya dace da shi, da sauran abubuwa da ke kewaye da wannan. Ba haka ba. Magabata, malamai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yin abu su ce wannan abin makruhi ne.
To kun ji. Akwai da bai ji ba? Ya ce manzon Allah zai iya yin wani abu sai magabata irin su Imamu Malik kenan, ba su ne 'yan bayan manzon Allah ba magabata, ko sahabbai ko wasu ko dai har zuwa lokacinmu, sai a ce wannan abun makaruhi ne, abin kyama ne. To makari ne ko makari? Makari ko makaryaci? Da ya kamata ka fito ƙarara ka ba mu misali abinda manzon Allah ya yi waɗansu daga basu suka ce makaruhi ne, abin kyama ne. Me shi? Akwai misalin da ya bayar, ku ƙyale shi, zan masa kusa. Kai a gaba ma cewa ya yi manzon Allah zai yi wani abu a zo a ce ba a yarda da shi ba, ba za a yi ba. Barin ƙara samu kuji, ba ma makaruhi ba ma, ko a ce haramun ne ma, bar kuji.
Makaruhi fa abu ne da yake da alaka da wa aka ba, menene ya dace da shi, da sauran abubuwa da ke kewaye da wannan. Ba haka ba. Magabata, malamai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yin abu su ce wannan abin makruhi ne.
kun ji ko malamai, To fa
makruhi fa, Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi
ku bi shi. kuma yayi haka ne,
amma su ce makruhi ne kuma bil ijma.
Bil ijma.
Wai malami ɗaya ko biyu ya ce makruhi ba, a dukansu su taru su ce makruhi ne. Ai wuce nan ma, dan makruhi za a iya yi a wani yanayi.
a wuce nan ma,
Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya kawo hadisi ingantacce daga wurin shi, sai malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya, ba za a yi ba.
Bidi'a shegiya, malaman bidi'a dillalan sharri, malaman bidi'a dillalan sharri. Wallahi duk wannan kun san tasirin bidi'a ce. Ba ya ce manzo Allah zai iya yin wani abu malamai su ce makaruhi ne ba, abin kyama ne. Ya ce kai bal ai makaruhi ma akwai wani yanayi da dai bayu a aikata shi. Ya ce a'a, manzon Allah ma yakan yi abu a matsayin me? Zai yi wani hadisi malamai zo ce ba za a yi aiki da shi ba ma, haramun ne a yi aiki da shi. Ingantacce kuma malamai ce ba za a yi aiki da shi ba. Ya ce kuma bil ijma, duk malamai suka haɗu. To makari ka buɗo ƙofa. Kafin dawo kan makari, barin koma 'yan izalan Jos, 'yan gargajiya. Kun ga abin da muke gudu gashi ya faru. Me muke gudu dama? A kai wani lokacin da za a ce hadisin manzon Allah Ingantacce, wasu malamai su zo su ce ba za a yi aiki da shi ba, su ce aiki da shi ma ya haramta. Wallahi abin da muke jin tsoro kenan, tunda kaga ya faru. Muke takwaban yan gargajiya izalan Jos, kar fa ku yadda manzo Allah yi wani abu ku ce Imamu Malik ya ce ko yayi akasin haka, kuma ku ɗauki na Imamu Malik ɗin ku ce kuma ba za a yi aiki da na manzon Allah ba, ko ma ku ji kyaman mai aiki da shi. Kaga abin da muke ji musu tsoro kenan ko? Kun ga yanzu ga su ya faru. In ce kun ko ba gani ba ne, sai za muke takwaban su. In manzo Allah ya faɗi magana ku yadda haka take, babu ja, ku fifita ka akan maganan kowa a duniya. Kar a je fagen da magana manzo Allah ta zama banza wajen mutane, a ce za a yi watsi da ita, ko ma a ce in ka aiki da ita ma haramun ne. To yanzu wannan su yan gargajiya an Jos din, don Allah, what imuna alal yusra, sunnan manzo Allah ne ko sunnan manzo Allah ba ne? To wallahi in kai a cikin su sai sun sake sallah, kuma a masallacin sai sun kore ka. Ga dai sunnan manzo Allah ce, manzo Allah ya karanta hadisai wajen 20. Me bambanci da waɗannan yan ɗariƙu? Sai cika baki shine bambancin. Ya cika baki, cika baki. Izalatul bid'a wa iqamatus sunna, a tura bid'a a tsaye da sunna. Me tsaye da sunna a ce masa manzon Allah yayi abu, yayi umarni, idan wani ya zo yayi ka ji kyamansa. Ya lal ajab, ya lal ajab, babban abun mamaki. Haba izalan Jos, da Allah wannan mu muna aqida, ku dawo ta don Allah, ku dawo daga kanta. Wallahi muna muku nasiha, mu ba mu kafirta ku ba, su suke kafirtawa. Don Allah ku dawo, kada ku je ku biye ma 'yan ɗariƙu ku yi daidai. Suna fifita maganar shehunansu, ko kuna fifita maganar shehunku Malik akan na manzon Allah. Akwai bambanci? Ah, yanzu idan nan Tijjani ya tambaye ka, ya ce kai dan Malikiya, eh, me yasa kake fifita maganan Imamu Malik akan ta manzon Allah? Mu in mun fifita maganar shehunan mu akan ta manzon Allah, ku soke mu, ku ce ku ahlus sunna ne. Wani amsa da ka bashi? In ka ce Imamu Malik malami ne, shi ma sai ce maka Shehu Tijjani malami ne. In ka ce Imamu Malik malami ne, ya ce maka Inyas ma malami ne. In ka ce Imamu Malik malami, sai ya ce maka Rasul Jarima malami ne. Da me da ka kure shi? Da me da ka ba masa? To Allah, abin da muke jin tsoro kenan. Sai yasa ka ga muka yi kundun bala, muka fito yanzu muke yakar wannan shegiyar aƙida mummuna ta izalan Jos. Wallahi malamai sun ci amana. Kanan cin amana da aka yi, wallahi aka ƙi a gaya musu gaskiya, sai ana musu rufa-rufa. Wallahi an ci amana. Kuma abun bakin ciki, wai akwai waɗansu malamai wai sun je waje sun yi karatu kuma suna cikin su. Wallahi sai Allah ya kama ku, wallahi sai Allah ya kama ku. Kun ɓoye ilimi, kun ɓoye gaskiya, wallahi sai Allah ya kama ku. Idan su mun ba su uzuri da jahilci, ko ba da mu ba ku uzuri ba. Kun san matsayin manzon Allah, kun san matsayin hadisin manzon Allah, kun san matsayin maganar manzon Allah. Kuka zo kuka fake cikin su don suna ba ku mukamai. Amma alhamdulillah akwai waɗansu irin su Al'asar Sa'idu, Allah ya ji kansa, ya je da aƙidar ya dawo babu ita. Kamar irin su Malam Muhammad Tukur Almanar na Abuja, na Kaduna, ya je da ita ya dawo bai dawo da ita ba. Kamar su Hudu suna nan da dama ɗaiɗaiku. Amma wala akwai waɗanda suna nan akan wannan mummunar aƙida, sun yi shiru, wala kuma sun san ƙarya ne. Wallahi sun san ƙarya ne, wallahi sun sani. Cin amana ne kawai na ilimi da neman duniya, kaɗan abin da suke samu a ƙarƙashin ƙungiyar su rasa, wallahi tallahi ita ne. Amma inda zaka same su a gefe ku yi magana tsakani da Allah, wallahi zaka ji ya ce maka wallahi mu ma shugabannin mun nan wallahi mun san jahilai ne, wallahi mun san ba su cancanci shugabanci ba, kai shugaban mun nan ma wallahi mun san bai da ilimi, bai da kaza, wallahi zaka ji suna faɗa. Amma ba za su iya fitowa kuma su kalubalance su a fili don a gyara ba. Wallahi zaka ji suna faɗa a gefe. Ah, wannan na Kaduna nan waye yaron nan ne kane almajirin Sambo Rigachikun, waye? Abdulaziz. Ya ce idan Dalhatu Kantana in ya isa ya fito ya kalubalance ni cewan shi kansa bai maganganu na banza na zagin Yahaya Jingir shugabansu na ƙasa, ya ce ya kalubalance ni zan fito da shi. Ai har yanzu gum, ai har yanzu ya gagara.
Ya ce shi recorded zai fito da shi zai watsa. Ai har yanzu wai sai recording a Gmail ɗinsa. To kaga jahilan cikinsu masu su kantana suna sukan Sani Yahaya Jingir. To mai kace wanda suka je waje suka yi karatu? Kaga dan kana neman jahilai, in ka samu su kantana ka gama. Su wane ne Burhan ɗin nan, Musa Burhan, dan su bakin ma ba sa iya karantawa. To me kace wanda suka je Madina suka yi karatu? Ka zo ka fake a cikin su, ana raba masallatayya da kai, ana raba masallatayya, masallaci a makaranta ku buɗe, a Atam sun buɗe nasu, a ATV sun buɗe nasu, a kasuwa sun buɗe nasu, a tasha sun buɗe nasu, a unguwanni sun buɗe nasu. Kuma duk yadda kai da su, a wani a Wuntina ina bako yake, akwai wani ɗan izalan su na Wuntinan, ɗan izalan Jos ɗin, ga masallacinsa, ai ga shagonsa, ga masallaci. Idan aka kira sallah sai bako ya ce masa an kira sallah, sai ya ce an yi ihu dai. Wallahi tala kai kira ce an yi ihu dai. Wallahi tala abin da ce an yi ihu dai, shi ya ji ihu dai. A Wunti ya ce shi ya ji ihu dai. Da yanzu dai bar wannan masallacin ya je nasu na ƙungiya na kasuwan Wuntin ya kira sallah, wallahi zai da an kira sallah. Amma saboda an yi na izalan Kaduna ne, to ihu aka yi, shi ihu ya ji, bai ji kiran sallah ba. Wannan shegiyar aqida, wannan shegiyar aqida. Ai wallahi in muka mutu ba mu bayyana ta ba, Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu. Allah zai tambaye mu. Waɗannan da kuka je kuka yi karatu a waje, kuka zo ka fake a wannan lema kuka yi shiru, ana taɓar gaza, ana ɓatar da mutane da sunan sunna, da sunan ƙungiya, wallahi sai Allah ya kama ku. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya kama ku. Kun ci amanan ilimi, wallahi kun ci amanan ilimi, sai Allah ya kama ku. Don abun duniya da suke dan baku. Duk wanda ya buɗe wani abu na ilimi, man khatama ilman yantafi'un nasu bihi, duk wanda ya ɓoye wani ilimi wanda mutane su amfana da shi, aljamahu Allahu yawmal qiyamati bil jamin minan nari, sai an masa linzami da wannan ilimi ya tafi wuta. Ku ɓoye ilimin, ku ɓoye, ku ki gaya musu gaskiya, kuna musu mujamala, kuna musu mudahana, ku ɓoye. Suna fifita maganan waɗansu malamai akan ta manzon Allah, suna fifita ra'ayin waɗansu malamai, ijtihadin waɗansu malamai wanda malamai ma sun barranta gare su. Akwai labari da ku ji, akwai labari, akwai labari, akwai labari. Wallahi kun ci amanan ilimi, wallahi sai Allah ya kama ku. Wallahi kun ci amanan ilimi. Da ku da kuke cikin su kun yi wannan aikin, da mu ba mu zo muka yi ba, da kun hutar da mu wallahi. Tunda in kana cikin mutum kafi yin gyara, amma yanzu zagin mu suke tunda ba ma cikin su. El-Zakzaky, shugaban Shi'a na Najeriya, lokacin da ya fito da yaudara da sunan Brothers and Sisters, Ikhwanul Muslim, ya fito da wannan, ya ɓoye Shi'a, yana jan mutane kawan revolution menene, a kawo shari'a musulunci, a kawo me, ya dinga yaudarar su. Allah da ikonsa sai wadansu daga cikin magoya bansa masu son gaskiya sai suka tume shi, suka tare shi a Bayero University. Lokacin ina nan a wajen, ina jin 1987 to 88 ne ina jin. Suka tsare shi, suka ce sai ka gaya mana wace tafiya ake ne kan ne, Shi'a ce ko musulunci ko sunna. Allah ya gaba na aka yi wannan. Da yake ba su amsa ta gari, daga lokacin suka yi masa bara'a, suka yi masa bara'a, suka yi masa bara'a. Magoya bayansa ne kai, akwai wasu nan su Husaini, su Abubakar, su Husaini, da gara suke tafiya Zaria da kafa da gurin su Hassan da Abubakar boyayyu ne a nan Bauchi. Suka musa bara'a, suna gane cewa da sunan musulunci yake so yaudare su ya kai su Shi'a. Sai aka samu canji, sai ya zanto tsantsan wanda suka yadda ra'ayinsa da shi'an su suke tare da shi. Sai suka tsamo mutane da yawa, ɗaruruka ko dubbai.
Suka dawo zuwa ga musulunci, zuwa ga sunna, suka bashi da shi'arsa. To su ma waɗannan da izalan Jos ɗin wadda suke ciki, malaman da suka san me, wadda suka je Madina suka yi karatu, in suna cikin su kuma sun san wannan abu, su fito su yi magana. Ce kai malam, ba za ka riƙa ja mu akan gargajiya da sunan sunna ba, ba za ka ja mu akan aƙida ta khawarij, muna kafurta mutane, muna ƙin cin yankansu, muna ƙin musu sallama, muna hana musu aure, muna ƙwace matansu, muna buɗe buɗen masallaci. Malam, ka ga wannan aƙida mu ba mu yarda da ita ba. Ka ganya ka dai tsamo mutane da yawa in ba su ba da hujja ba. Kaga sun yi jihadi, wanda aka kashe shi ma sai yi shahada. Ta ma sun ja baki sun yi gom, ana ɓadda mutane da sunan sunna, ana raba kan al'umma da sunan sunna. Sunna ta yi gabar, su sun yi yamma. Ana aiwatar da ƙungiya da ƙungiyanci da sunan sunna. Hadisi ya tabbata ku yi jifa da shi, hadisi ya tabbata mutum ya yi aiki da shi ku ji kyamansa. Insha Allah ko bayan na mutu za a samu canji a izalan Jos, insha Allah da a samu. Dan dawamul hali mahal, lokaci ne yanzu na gyara, da a samu canji. Ya da ku Jos za su balle, insha Allah da su balle. Za a irin na Alzakzaky da magoya ba su Allah ko da su balle bi iznillahi. Za ku ji kuma Allah za su balle, za su bar wannan tafiya ta gargajiyar da kawarijanci din, kafirta mutane ba bisa dalili ba. Wai ka ji wannan na Gombe, wai da kawaidi yake kafa hujja. Kawaidi fa mai shi ba dan dariƙa ne, a sha'iranci a ciki, wai da shi yake kafa hujja, kuma shi ahlus sunna ne. Littafin ma da yake hujja bai san nawaye ba, bai san me yake karantarwa ba. Kawaidi. Jahilci shegen ciyo. Kuma da shi yake kafurta mu da kawaidi. Da kawaidi yake kafurta mu da kawaidi. Oh, inna lillahi inna ilaihi raji'un. Bari mu koma kan Makari. Bari mu koma. Bari mu koma.
Ne ya dace da shi da sauran abubuwa da ke kewaye da wannan. Ba haka ba. Magabata, malamai, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai iya yin abu su ce wannan abin makruhi ne. Makruhi fa. Ko manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Kuma na shiru kai.
Makruhi ne kuma bil ijma. Ba wai malami ɗaya ko biyu ya ce makruhi ba. A dukansu su taru su ce makruhi ne. Ai wuce nan ma. Dan makruhi za a iya yi a wani yanayi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya kawo hadisi ingantacce daga wurin shi, sai malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya, ba za a yi ba.
To Makari, da ya kamata ka ba mu misali mana abinda manzo Allah ya tabbata ya yi shi, malamai suka yi ijma'i suka ce makaruhi ne, ijma'i fa malaman duniya gabaki ɗaya. Da Allah Makari, me yasa baka ba da misali ba? Muna bin ka bashi Makari, sai ka ba misali. Bil amsalati tattadiul maqasid, ka ba misali, kai citing in example mu gani, kai citing in example abin da ya tabbata a sunna malamai suka ce makaruhi ne, abin kyama ne. Ka ba mu misali don Allah mu ga wannan abin da kake ganin sa cewa abin kyama ne, yaushe aka yi jima'in, kuma zai iya zama abin kyama ko a da jahilcin ka ne kai baka banci abun ba har ka mai da shi makaruhi. Ka ba mu amsa, ka ba mu misali, ka ba mu misali Makari. Abin da manzo Allah ya aikata, waɗansu malamai ne fa na baya su ce wai makaruhi abin kyama ne, kuma bil ijma, bil ijma. Kamar kari ka ba misali da Allah dan mu gane. Da Allah ka ba misali, muna bin ka bashi. Da ya ci gaba ma ya ce kai ba ma ijma'i ba ma, kawai a ce ba ma za a yi aiki da shi ba ma, malamai sun hana. Malamai sun hana. Ah, to shi ya gaya mana su waye malaman. Bari dai mu karasa, bari mu ji shi, bari mu karasa, bari mu karasa.
Ko ai wuce nan ma. Dan makruhi za a iya yi a wani yanayi ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a iya kawo hadisi ingantacce daga wurin shi, sai malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya, ba za a yi ba.
Ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya. Kuma ingantaccen hadisi.
Ko? Kaman hadisin kashe wanda ya sha giya.
Kaman kaman hadisi Kashe wanda ya sha giya. To
Ko ba sun ce ba za a yi aiki da shi ba?
Eh.
Ijma'an.
Ijma'an suwa kenan?
Ko?
To bari kafin mu je gaba.
Kamar hadisi.
Yace hadisin wanda ya sha giya, manzo Allah ya ce a kashe shi, sai malamai suka ce ba za a aiki da shi ba. Manzo Allah ne ya ce wanda ya sha giya a kashe shi? Hadisin gancacce? To ko bari nuna muku jahilcin makari. Bari mu buɗe tsuliyarsa ku gani. Bari mu buɗe tsuliyarsa ku gani. Ka je ka samu fatawa ta Ali Juma'a, yana cikin manya-manyan malamai na Masar. Shine ma mufti. Shine ma mufti. Yace haddi a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba Qur'ani bai tabbatar da wani ƙayyadadden haddi a kansa ba. Haddi Qur'ani bai tabbatar ba. Yace manzon Allah ma kansa jalada sharibal khamri bil jarid wan ni'al. Manzon Allah yayi bulala ma wanda ya sha giya da tsintsiya bulala na dibino da kuma takalmi, an bubbuge shi. Sai aka ce wasu sahabbai sun irga wani ɗan dukansa da aka yi da takalmin ko da tsumagiyar dibino, suka ce ƙwaya sau 40 ne. Nan ma akwai saɓani, bai tabbata ba, suka ce 40 ne. Don haka sai zato Abubakar da ya zo a zamaninsa bayan manzo Allah ya rasu, bulala 40 ya yi. A zamanin Umar shan giya ya ƙaru, sai ya tara sahabbai ya ce yana son a bashi fatawa akan giya. To kun san abinda malamai suke tafiya cewa uquban da aka yi mutum idan Allah ne ya faɗi ga adadinta sunansa haddi. Idan manzo Allah ma ya faɗi adadi ya zama haddi. In kuma bai faɗi adadi ba ya zama punishment, uquba kenan. To a zamanin Umar ya tara malamai, daga cikin wanda aka tara akwai Ali ibn Abi Talib. Ya za a yi da mashaya giya? Don Allah idan akwai haddi kayyadadde a lokacin manzon Allah, Umar zai nemi a tara malamai ya ji ra'ayinsu? Idan manzon Allah yana kashe mashayin giya, Umar zai tsaya yana neman ra'ayin malamai? Haba makari, baka ji kunya ba? To shine da ya tara mutane sai Ali ibn Abi Talib ya ce idza sharibal khamra haza wa idza haza qadhafa, ko kuma wa idza sharibal khamra haza wa idza haza sabba wa idza sabba qazafa wal qazfu hadduhu 80 jalda ko 80 jalda. Ali ibn Abi Talib ya ce wanda ya sha giya zai yi mummunan magana. Idan ya yi mummunan magana kuma za ta kai shi da yi zagi. In ta kai shi ga zagi zai yi kasafi. Kasafi kuma a ƙur'ani 80 ne haddin kasafi, ba 80 ba ne? Sai ce to shi yana ganin ai bulala 80. Sai Umar ya ɗauka, ya zanto zamaninsa bulala 80, zamanin Ali ibn Abi Talib bulala 80. Da malamai suka karkashe biyu sai suka ce to mu ɗauka 40, tunda an ƙirga na manzo Allah guda 40 ne, sai mu ce to 40 ɗin nan haddi, 40 kuma da ƙara zama 80, ya zama ta'aziri, ya zama punishment. Kuma dama punishment ra'ayin alƙali ne, sai abin da ya ga dama. Ko ku gane ba ne? To ina ne aka samo cewan manzon Allah ya yi hukunci cewa mai shan giya a kashe shi, har malamai suka zo ka ce ba za a yi aiki da shi ba? Makari kai makaryaci ne, wallahi kai makaryaci ne. Muna bin ka bashi ka kawo mana hadisi ingantacce da manzo Allah ce wanda ya sha giya haddinsa shine a kashe shi, har malamai suka zo ka ce ba za a aiki da shi ba. Ka kawo mana don Allah, ka kawo mana makaryaci. Kai malaman bidiya suna tsiya, su tare jahilan magoya ba su riƙa musu ƙarya.
Ya kamata ka yi mana site, ya kamata kawo hadisin ai da hadisi da ya inganta. Manzo Allah ce wanda ya sha giya haddinsa a kashe shi. Har malamai suka zo ce ba za a yi aiki da wannan hadisin ba, kawo mana shi. Me yasa baka kawo ba? Me yasa baka kawo ba? Me yasa? Saboda na jikinka jahilai ne. To mun damu nan ka faɗa sai ka kawo, ko da idan ya kai kuka, ya ko kuka da ka ka kawo. Wala sai ka kawo. In baka kawo ba ko mu ce makari makaryaci. To amma ka san abun bakin ciki, wallahi wanda suke sauraron waɗannan malaman ba su iya cewa ba su san naki ba, ba su san kawo hujja ba. Mu yanzu muna nuna muku, muna koya muku naki ne. In mutum ya kawo ƙarya ku ce mun ki, in yayi magana ba hadisi ku ce mun ki, ba aya mun ki, ku koyi mun ki, zai hana malamai ƙarya. Amma duk suna faɗa kuna ce na'am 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 na'am, sai su yi muku ƙarya. Kun gane? Ku gane naƙi, ku iya ta. Allah jikan Aminu Kano, NEPU, PRP, da ya zo yake faɗa da sarakunan gargajiya waɗanda a lokacin ake bautar da mutane, ce to mu mun zo mu koya wa talakawa naƙi ne. In aka ce ka je gonar sarki ka yi noma haka kawai ka ce naƙi, ka je ka ɗauki kashin gidan sarki ka je ka zubar ka ce naƙi. Ko gane ba ne? Ka zubar da takalmi daga nesa da ka wuce ƙofar gidan sarki kana tafiya a sunkuye ka ce naƙi. NEPU, PRP kenan. Aka wayar da kan mutane. To mu ma yanzu addini muna koya muku naƙi ne, sai ka kawo hujja. Kun gane? Amma yawan na'am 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 ɗin nan ku bar shi. Da na'am na'am din aka batar da mutane da yawa. Har ake ce wai ka zauna a gaban shehi kaman gawa a gaban mai wanka sai da aka juya ka. Mu ba mu yadda da wannan ba. Kuma kuna da katabus, sai sa ko fassarar huɗu ba na nake nakan tambaye ku, akwai wanda yake tambaya ka abin da na faɗa ko ba ka nake ba? Sai wani jahili ya ce wai to ai huɗu ban ma da kake yi ta saba wa ta manzon Allah, kana magana da mutane. Jahili wawa. Wa ya ce maka lokacin huɗu ba nake yi? Abin da kuke shi nake, ba kuna firi kudu ba, ba kuna fassarawa ba? To ni ma fassarar nake. Ai huɗu ba ta da larabci nake yi, ko ba da larabci nake ba ne? A lokacin da nake larabci kuna magana? To idan haramun ne in fassara huɗu ba ta abin da ta kumsa, kuma haramun ne ku yi firi kutuba, ku daina fassarawa. Da na me bambanci da naku? Me bambanci? Ka san mutumin nan ɗabgegge ne? Ka san abin sai ce wai Malam Idris, malaman Izala na Kaduna wai wadda da suka zo suka ba da haƙuri suka nema masa ahuwa aka sake shi har Allah ya isa ya musu. Eh, na yi. Na yi. Na yi. Na ce su zo? Na ma ce kar su zo, me yasa suka zo? Ai na aika musu tun kafin su ce kar ku zo. Na aika, me yasa suka zo? Ba manzo Allah ce min husnul islamil mar'i tarku ma la yanihi ba? Yana cikin kyawun musulunci mutum ka bar abin da bai shafe ka ba, bai shafe ku ba. Na ce kar ku zo, me yasa suka zo? Guri kun ce za ku zo ku ba da baki na kai, na ce ba na so. In kuna kyakkyatta musulunci ku me ya kamata yi? Ku banni. To ba ma shine maganan ba. Yana so ya nuna cewa ai ni ba na kyauta ma wanda ya kyauta mu, abin da yake so ya je kenan. To ba ya faɗi haka ba, sai aka samu wani ɗibgegge daga cikinsu sai ce ai Malam Idrisu ya ce izalan Jos ta fi kusa da sunna, izalan Kaduna ta fi kusa da sunna, saboda ya saka musu da abin da suka yi masa na fito da shi. Na ce a to, na ce iktalabal ulama'u ko iktalabal ulamani. Ha, wannan ya ce na aibanta su, wannan kuma ya ce menene na saka musu saboda su suka fitar da ni. To nawa da mu ɗauka? Duk kuma yin izalar da suka yi wannan magana. To ko ɗayan ku yayi ƙarya ko duk ku zama maƙaryata. Wallahi ni babi na adalci ne yasa nace izalan Kaduna tafi kusa da sunna. Ƙarya na faɗa? Ba za ka je cikin su kai wani yi mana alali su za su kyamace ka ba. Ba za ka je ka ce assalamu alaikum wa rahmatullahi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wani harare ka ba ko ya sake sallah. Ba za ka yi yanka ya ƙi ci ba.
Ba zai baka ya ya ƙwace ba. Matata ma ta farko da 'yan izalan Kaduna su suka bani ita. Shugaban izala na Kaduna bai gandu wanda ya rasu har sanadiyansa ne ma izala ta haɗu. Mata ta farko shi ya bani. In ba ku sani ba, ka san magana kita da magana. Har Jos na je wurinsa kuma nakan je in gaishe shi. To sai yaya? Sun taɓa kin cin yanka na? Inda ku ne kuka bani matar da kun ƙwace ta. Wala da sun ƙwace. Nan yana magana ne ba na adalci, ya kamata ku bance ni wallahi. Wala da sun ƙwace ta. Ga Zakariya na gaya muku. Direba ne na DSS, a DSS take aiki. So suka ɗauke matarsa. Kawai sai ji an aurar da ta da mawani, aure kan aure. Wai saboda shi kafiri ne, ba izalan Jos. Uban yarinyan fa ya zo ya ɗauke. Ba na gaya muku wannan na Ilori ba ne? Matarsa ba ta yi cikin wata 8 suka zo suka ɗauke ta. Har ta aihu bai san kalan ɗan ba. Baki ne, fari ne, mace ne, namiji ne, sai je har ta yaye an aurar da ita moni. Aure akan aure, duk izalan suke wannan tsiyar. To yanzu kai ka ce wai saboda ai na aibanta su bayan sun zo sun nema mun alfarma gwamnati ta sake ni. To dan uwanka kuma dan gargajiya ya ce wai na saka musu ne saboda abin kirki da suka yi mini, suka ba da baki aka sake ni, yasa nace sun fi kusa da sunna. To wa da mu ɗauka duka? Kuma duk yan izalar Jos ne, kuma akan kadiya ɗaya ta sake ni, wanne za mu ɗauka? Ko dukan ku zama maƙaryata, ai ko ɗayan ku zama maƙaryaci, ko dukan ku maƙaryata ne, ba haka ba ne. Billahi allazi la ilaha, idan na faɗi wannan magana cewan izalan Kaduna ta fi kusa da sunna don sun mu wani alfarma, kar Allah ya kai ni gobe. Kuma duk abin da ke nema a duniya da lahira kar Allah ya bani shi. Ni da musu Allah ya sama. Mu dawo kan kai da kake cewa sun mun alfarma. Wanda ya ce sun mun alfarma, to ai na ce Allah ya isa. Wanda maka alfarma zaka ce Allah ya isa? Kai kuma da kace wai dan sun fitar da ni ne, sai yasa na saka musu. Kai ma ƙarya kake yi. Dan da na yi Allah isa. Ai Allah ya san da na yi nan duk ya isa zama hujja kanku gabaki ɗaya. Da mai cewa alfarma aka yi mu, da mai cewa ban kyauta ba, duk Allah ya san duk raddi ne gare ku. Ya nuna magana ta ni don Allah na yi. Yawwa, izalan Kaduna ta fi kusa da sunna. Ba sa kafirta mutane haka kawai. Ba sa kin cin yankan mutane. Ba sa ƙwace ya a wajen mutum don sun bashi. Ba sa kyaman ɗora hannun dama akan hagu. Ba sa kyaman sallama biyu. Ba sa kyaman jalsatul istira. Ba su ɗauki rawani a matsayin sunna ba. Eh? Kuma suna daga suturarsu. Kuma ba sa jiyarwa. Ba sa haske gemu irin ku. Duk dai gashi nan. Ai izalan Kaduna ma sakula ma ta bayar cewa a masallatai ta daina jiyarwa. Dan yanzu ka je Makka da Madina, akwai masallatai a cikin Makka sama da 500 ba mai jiyarwa. A Madina sama da 500 ba mai jiyarwa. Kawai na ina ne? Na Ƙaba da na manzon Allah ne, kuma mun san dalilin da yasa suke yi. To amma Kufa, gaya mu masallacin ku da ba a jera ba kuma ana jin sautin liman lafiyarsa kalau. Manzon Allah ba a jera bayan sa sai da bai da lafiya. Aka ga muryarsa ba za ta kai can ba. Abubakar ya daga. Abubakar ladan ne? Yan izalan Jos ku gaya mana, Abubakar ladan ne? Yana cikin ladanan manzo Allah. Ladanan manzo Allah sanannu ne. Akwai Abu Mahzura, akwai Bilal. Abubakar bai ciki. Kamar ran Juma'a ne a ɗauke wuta, kowa zai iya jiyarwa don a san me liman yake yi. Amma in ana jin sautin liman bid'a ne ka daga sautinka. Amma kaga yan izalan Jos ba san wannan ba. Sai za muke cewa da a yi magana akan at-tabligu khalfal imami. Gashi nan mun ware zai dan a musu daura a kai. An banci wannan? Ku daina daga hannu, zan ba ku dama, sai mun gama da makari, sai mun gama da makari. Ku bari mu je kan makari tukuna, bari mu je. Ku bari mu je.
Ingantacce daga wurin shi sai malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya, ba za a yi ba.
Kun ji? Da Allah ku dan saurara mana.
Ko za a iya kawo hadisi ingantacce daga wurin shi sai malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba gaba ɗaya, ba
Gaba ɗaya ba da aiki da shi ba. Malamai ke.
Ko kaman hadisin kashe wanda ya sha giya.
Mun baka amsa a nan.
Ko ba sun ce ba za a yi aiki da shi ba? Ijma'an.
Ijma'an.
To ai ba da hadisi babu shi ma bale a wani jama'a.
Kamar hadisin Ibn Abbas radiyallahu anhu ma na haɗa sallah ba ruwa ba hadari ba.
Yawa. To ƙarshen maganarsa kenan. Yanzu wannan hadisi shi ne da mu yi magana kansa. Kun san ya kawo hadisin, ya yi magana kan hadisin Abdullahi bin yana cikin Sahih Muslim, yana ciki. Wadda aka ruwaito Abdullahi Abbas ya ruwaito ce manzo Allah ya hada tsakanin azhar da la'asar a garin Madina, ba tafiya ba, ba kuma dan yaƙi ba. Kun san dama wajen tafiya ya yadda mutum ya hada sallah ko? A wajen yaƙi ma an yadda a hada sallah. To ga manzo Allah ya yi azhar da la'asar a cikin garin Madina, ba yaƙi ba kuma tafiya ba, kuma ba ruwa. To shine yake cewa to ai ga misali kenan. Kaga kusa abin da yake nufi a nan? Ai ƴan Shi'a ba suna hada zuhuraini ba, magaribaini ba, ba wurin tafiya ba komai. To ai yana nufin cewan kenan a wajen Ahlus Sunna abin da suke yi ba za a yi ba, an hana. Shi a nasa rashin ilimin kenan an hana aiki da wannan hadisi kwata-kwata kamar yadda 'yan Shi'a suke yi. To ba haka ba ne. Bari in karanta muku hadisin da sharhin da malamai suka yi, ku bari in karanta muku. Yawa, don shi magana ba ta ilimi yayi ba, ra'ayinsa ya faɗa. Ba hana aiki da hadisin ba, ka tsaya ka ji makari yadda ake aiki da hadisin, ba kuma da aiki da shi ta inda 'yan Shi'a suke yi ba ne, ka tsaya baka ilimi. Sai da nemo shi ne fa, ku yi haƙuri.
Nan tuhumai.
Ba shi ba ne wannan.
To me za ka ce akan
In ka gama da wannan ka bani mana cikin wannan waya ɗin. Na yi saving ɗinsa a wannan waya. Ko kuma in ka bani dai zanto ko a to bari je kai tsaye kawai inda na ku bari je ka bari kawai bari je. Kar ka katse shi. Inda da ka iya turawa kuma da ka turo mashi, to amma dai to ka turo mashi mana tunda da ka dan katse mana ka turo min tunda ayi shiru da ayi ba ni shi kawai. Ka Yawwa, to ina jin dan same shi ma kila a nan ina zuwa. Yawwa, gashi na samo shi, ɗauke wayanka kawai na same shi. Hadisin Imam Muslim ya fitar da shi a Kitabus Salat. Daga Abdullahi bin Abbas ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam az-zuhra wal asara jami'an bil Madinati Fi ghairi khawfin wala safarin, fi ghairi khawfin wala safarin. Qala Abu Zubairu: sa'altu Sa'idan lima fa'ala zalika? Qala: sa'altu ibn Abbasin kama sa'altani, faqala: arada alla yuhrij ahadan min ummatihi. Rawahu Muslim. Bari yi fasarar hadisi kafin mu je sharhinsa. Abdullahi Abbas ya ce manzala yayi sallan azhar da la'asar jami'an, yayi jam'in su bil Madinati, kuma a Madina, fi ghairi khawfin wala safarin. Yayi wannan jam'i ba ana yaki ba ne, wala safarin, ba kuma yana tafiya ba ne, haka kawai ya hada su. Qala Abu Zubair, Abu Zubair dinan tabi'i ne, wanda ya ruwaito, ya ce fasaltu Sa'idan, sai na ambaci Sa'idu, shi ma tabi'i ne, nace masa lima fa'ala zalika, don me manzo Allah ya hada wannan sallah, ba wurin yaki ba, ba wurin tafiya ba, don me haka? Faqala, sai Sa'idu, mana Imam Sa'id yake cewa sa'altu ibn Abbasin, ni ma na tambayi Abdullah ibn Abbas wanda na ruwaito wannan hadisi a gurinsa, kama sa'altani, kamar yadda ka tambaye ni, ni ma na tambaye me yasa manzo Allah ya haka. Faqala, sai Abdullah Abbas ya bani amsa ya ce arada Allah yuhrij ahadan min ummatihi, manzo Allah bai so ya kuntata mu kowa ne cikin al'ummarsa, cikin mutanansa a Madina, sai yasa yi wannan jam'i. Kun ji in je kun ji fasaran? To kar ku yi tambaya, ku bari mu je sharhi na malamai. Sai suka ce at-taysiru wat-taraffuqu bil muslimina, yin sauƙi da tausayawa musulmai, kama fi sha'anin nabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan yana cin ɗabi'a ta manzon Allah, sama ma al'ummarsa sauƙi cikin komai. Wa qad arada an-nabi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah yana nufi ne Allah ya hurija bi ummatihi min ad-diqi ila sati fi amri salati. Yace manzon Allah arada an yakhruja bi ummatihi, yana so ya fitar da al'ummarsa ne min ad-diqi, daga kunci, ila sa'ati, zuwa ga yalwa, fi amri salati, cikin abin da ya shafi sallah. Shi yasa yi wannan jam'i din. Kuna jin sharhi din? Yace wa fi hadha hadis, ya ce a cikin wannan hadisi yarwi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, Ibn Abbas ya ruwaito wannan hadisi ne, Allah ya yarda da shi da babansa Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, lalle manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi, sallar zuhura, yayi sallan azhar, wal asr, da la'asar, jami'an, yayi jam'in su, ay sallahu ma ma'an, yayi sallan su tare a lokaci guda, mutawaliyataini, wato yana yin azhar sai zo yi la'asar a lokaci guda, wa huwa muqimun, a lokacin kuma yana zaman gida. Kun gane ba ne? Yace to wa huwa muqimun bil Madinati, yana zaune ne a Madina, fi ghairi khawfin, ba tare da yaƙi ake yi ba, wala safarin, ba kuma tafiya ba ne, balle a ce an wajen tafiya ne ai ba matsala, an sani ana hada sallah, haka ne, in ana yaƙi ma an yadda hada sallah. To ana a Madina yi. Yace li yubayyana, don manzo Allah ya bayyana annal jam'a baina zuhur wal asri, annal jam'a baina zuhri wal asri, ya nuna al'ummarsa cewa, ko ya nuna mutanen Madina cewa lalle jam'in da yayi ya hada azhar da al'asar, lam yakun bi rukhsatil khawfi, ba yayi shi ne don a kawo sauƙi don yaki ba, aw safari, ko a kawo sauƙi don tafiya ba. Dama in kusa kamar da na faɗa, ana tafiya an yi sauƙi a jam'i ko. Yace fa zakara tabi'iyu Abu Zubairu, sai wannan tabi'i da ya ruwaito wannan hadisi, wanda shi tabi'i ne, shine Muhammadu ibn Muslimin, sunansa Muhammadu ibn Muslim, in annahu sa'ala tabi'iyya, ya tambayi dan uwansa tabi'i wanda shine Sa'id ibn Jubair, shine Sa'id dan Jubairu arrawi an Abdullah ibn Abbas, wanda shi ruwaito wannan hadisi daga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda shi da babansa, an sababi jam'in nabi sallallahu alaihi wasallama lizuhuri wal asri ma'an, menene dalilin da yasa, menene sababin da yasa manzon Allah ya hada azhar da la'asar, menene sababi?
Fa ajabahu Sa'idun, sai Sa'id ibn Jubair ya bashi amsa, yace annahu sa'ala hadha su'ala, shi ma irin wannan tambaya din libn Abbas, ga Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya yarda su biyu da shi da babansa. Fa ajaba ibn Abbas, sai Abdullah ibn Abbas ya bada amsa, yace arada, abinda manzo Allah yake nufi da wannan jam'i, Allah yuhraja ahadan min ummatihi, Allah yuhrij ahadan min ummatihi, don kar ya matsa ma wani ko ya kuntata ma wani daga cikin al'ummansa. Ai inna ma fa'ala zalika, ai da wato fassara shine manzo Allah ya aikata haka ne li Allah ya shukka ala ahadin min ummatihi, don kar ya tsananta ma cikin al'ummansa, takfifan anhum, don ya kawo musu sauƙi, wa taysiran lahu, don a samu sauƙaƙawa alaihim indal hajati, a lokacin da ake bukata. Inda alhajati, alhajati ila kenan ilal jam'i. To bari ku ji, bari muku ƙarin bayani a nan. A 'yan Shi'a da kullum suke haɗawa zuhuraini magribaini inda alhaja ne? A su abin da suka ɗauka addini ne yin haka ma kawai. Sai sa dan Shi'a in lokacin sallah ba dai ba sai ƙarfe 4. Idan magariba ne sai taurari sun fito kamar ƙarfe 9 ko ƙarfe 10, sai haɗa magariba da isha'i. To inda zaka tabbata dan Shi'a, ya zaka yi da wannan aya da Allah yake cewa inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, kowace sallah tana da lokaci. Kowace sallah tana da lokaci. Azhar akwai lokacinta, la'asar da nata, magariba da nata, isha'i da nata, asubai da nata. Ashe manzo Allah ya hada ne dan wata bukata. To bari ka ji, bari ku ji. Inda alhaja yace to wa qad uhmila alhadithu, wa qad uhmila alhadisu, an dora wannan hadisi na Abdullahi ibn Abbas ne da ya hada azhar da la'asar ba tare da yaƙi ba, ba tare da tafiya ba. Ya ce wa qad uhmila alhadisu ala udhril maradi, an ɗora wannan hadisi na ce akwai rashin lafiyan da yake damun manzon Allah a wannan ranan. Akwai rashin lafiyan da yake damunsa kuma ba sai ya fito ya faɗa ba, sai ya haɗa don ya samu in ya shiga cikin gida ya kwanta ya huta. Ko gane ba ne? Me dalilin su na faɗan wannan magana kuma tare da cewa manzon Allah bai fito ya faɗa ba? Me dalilin masu sharhi? Bari ku ji. Ya ce fa'iza hasala amru tada wastada'a zalika fi nadirin ahwali, yace yayi haka ne, yace haka yakan kasance idan al'amari ya hukunta ko ya kira zuwa ga haka a cikin 'yan waɗansu lokuta, ba kullum ba, ba kamar na Shi'a ba. Yace fa innahu la ba'sa bihi, in dai irin wannan ne biyan bukata ta kawo a wata rana kai wannan ai babu laifi. To bari mu yi kusa ma kafin mu ci gaba, bari mu kusa ma makari. Ka ji cewan ba malamai cewa suka yi ba da aiki da wannan hadisin ba, ba haka suka faɗa ba. A suka ce ana amfani da shi ne nadiri lokacin da in akwai bukatan haka sai a yi, amma in babu bukata bai halatta kullum ka zo ka haɗa zahar da al'asar ba. Kun gane point ɗin ko gane ba ne? To shi makari abin da ya ɗora wani hadisi da cewa ba za ka yi kullum ba shine kamar malamai sun ce ba za a yi aiki da shi ba. To ba haka ba ne, ba za a yi aiki da shi ba ne idan an ɗauke shi kullum ka haɗa azahar da la'asar babu darura ba komai. Wannan shine aka ce ba haka hadisin yake nufi ba. Manzo Allah ma ba haka kullun yayi ba. To tunda ba haka kullun yayi ba, ya wani kuma dai zo yayi kullun? In yayi kullun kenan bai koyi da manzon Allah ba. To ina ne za a ce kuma wai malamai su ce ba za a yi aiki da hadisin ba? Ina aka faɗa? A gaba wata 'yan Shi'a ne suka kai hadisin inda ba manzon Allah yake nufi ba, shine aka yi musu hani, aka ce ba haka manzon Allah yake nufi ba, kullun yake yi ba. Kuma akwai wata biyan bukata ta taso ko ta rashin lafiya ko ta wani uzuri, in kun yaka babu laifi. Wanda ya rawaito na hadisin ai ya dabbaka shi a Iraki. Abdullahi bin Abbas ya je Iraki, Kufa, sai samu ana rikici a Kufa, fitina ta tashi tsakanin musulmi ɗarab, sai dafe kan mimbari yana ta huɗu ba, yana jan hankalinsu, yana musu bayani Akan wannan fitina din su nisance ta. Sai lokacin azhar yayi, sai wani ya ce masa alwaqata alwaqata yamna al-Abbas, yace ana alamu minka bil waqt. Yace Abdullah Abbas lokacin sallan azhar yayi, yace na fi ka sanin lokaci. Ya ci gaba da hudubarsa, yana cikin yi, yana cikin yi har la'asar ta yi. Sai wani ya sake cewa alwaqata alwaqata yamna Abbasin, yace ana a'lamu minka bil waqti. Yace lokacin la'asar fa yayi. Sai Abdullah Abbas yace na fi ka sanin lokaci. Ya ci gaba da hudubarsa. Da ya gama, kaga dai ba tafiya bane, mutanen Iraki ai ba matafiya bane, shi ma a lokacin ba tafiya yake ba, ba kuma yaƙi ake yi ba. Sai ya sauka ya haɗa azhar da la'asar. Kaga haja ta kawo haka. Kun gane magana ko gane bane? Ashe Abdullahi Baba sun fahimci dalilin da yasa manzon Allah ya haɗa wannan sallah ɗin. Akwai wata biyan bukata, biyan bukatar nan ko ba ɗaya bane. Rashin lafiya za ta iya sakawa, fitina tsakanin al'ummar musulmi za ta iya sakawa, wani abu ya taso ko ana rikici da iya haɗa wannan. Amma kar ya zama al'ada irin ta 'yan shi'a. In irin ta 'yan shi'a ne an hana, ba kuma an hana aiki da hadisin ba ne, an hana aiki da fahimtar su ne ta 'yan shi'a na neman sauƙi, ko ba gane ba ne. To shi makari da bai fahimta ba sai ɗauka wai an hana aiki da hadisin ne. Haba makari, waye faɗi haka? Manzo Allah ya abu wani ya zo ya hana, manzo Allah ya faɗi hadisi ingantacce wani ya zo hana, waye wannan malamin? Gaya mana shi. Makari baka fahimci addini ba. Allah baka ba wanda ya sa a duniyan nan manzo Allah ya aikata wani abu ko ya umarni da wani abu a hadisi ingantacce, wasu malamai ko wani malami ya zo ce ba da ya aiki da shi ba, babu shi. Haka nan abinda aka hana wauta na 'yan shi'a da suka ɗauki abin kamar al'ada, kullum a haɗa zahar da la'asar, a haɗa magariba da isha, ya kace to wannan ku daina yi, ba sunna bane. Amma in akwai bukata irin ta manzon Allah ko irin ta Abdullahi Abbas, wani lokacin an yaka ya zama daidai. To an yaka an hana ki da hadisin kenan. To wai shi makarinan ne ke so ya kawo misali a yi wani lokaci ma hadisi zai inganta malamai su zo su hana aiki da shi ijma'an. Haba, wannan lafazi ai baka yi wa manzo Allah ladabi ba. A ce abin da ya inganta manzo Allah malamai su ce ba za a yi aiki da shi ba, akwai ladabi cikin wannan? Wallahi babu ladabi. Wallahi makari ka gyara kalmanka. Wallahi ba a gaya wa manzon Allah haka. A ce ba za a yi aiki da shi ba, malamai su gaya manzon Allah wannan magana. Ko yanzu babanka zai sa ka zai yi wani abu ka ce baba ba za a yi aiki da shi ba, ba za a yi ba, balle manzon Allah. Kai, Allah ka raba mu da bid'a. Allah ka sa sunnan manzonka ta ishe mu. Yace fa innahu la ba'sa bihi, inda akwai bukatan haka a wasu lokuta in ta taso, li hazal hadisi, saboda wannan hadisi na Abdullah ibn Abbas. Wa amma kaunuhu yasiru ma'lufan wa mu'tadan falaysa zalika sa'iga, falaysa zalika sa'iga. Kaji malamai kenan. Yace ba amma a maida abun al'ada, a maida shi kullun ana yi, to wannan kan bai halatta ba. Falaysa zalika sa'igan, bai halatta ba. Kullun ku hada za da lasar, kullun a hada magariba da isha. To ya da ku yi hadisan da manzon Allah ya sallolin daban-daban kullum, yayi azhar lokacinta daban, magariba ya ta lokacinta daban, a iya tsawon rayuwarsa, kuma an banda wannan rana ma ba ta samuwa. Duk wancan hadisan ku jiba da su ku shi'a, duk wancan hadisan ku jiba da shi shi'a, ku ɗauki hadisi ɗaya ku makale. Akwai adalci? Ah, wala duk yan bidi'a abin da suke kenan, sai su samu hadisi ɗaya sai su makale. Ah, yanzu yan izalan Jos yan gargajiya, wani hadisi da tak suka makale masa, ko yan hadisan da ba su ce ɗaya ko biyu ba, kai ina jin kusan hadisin ma ɗaya ne, ruwa ne kawai daban-daban, da manzon Allah ya ce ma Abubakar, kai ka sake tufanka ne ba da girman kai ba. Amma hadisai wajen guda 20 ba amma ambaci girman kan ba, amma sai suka jiba da su, sai suka makale guda ɗaya, su sake sunan su. An yi magana a yi manzon Allah ya ce wa Abubakar, kai kana yi ne ba da girman kai ba, saboda haka mu ma in mun yi ba da girman kai ba, ba mu yi komai ba. Hadisi ɗaya ba suka makale masa, ko guda biyu.
Da ruwaya daban-daban. To amma hadisai 18 duk yi watsi da su. To wani alaman biɗa shine makale ma hadisi a yi jifa da sauran. To 'yan Shi'a ma suka wani hadisi guda ɗaya tak suka makale masa, su haɗa zahar da la'asar kullum, su haɗa magariba, su haɗa isha'i kullum. Suka yi jifa da dukkan hadisan da suka nuna manzo Allah yayi sallah azhar daban, la'asar daban, magariba daban, isha'i daban, duk suka jifa da su. Suka samu wannan guda ɗaya mai uzuri mai haja suka ɗauke shi. Shi ne har makare zo yake so kawo shubha a kai. Kun gane ko ba ku gane ba? Wannan fa ilimi ne ake baku shi kyauta mai tsada, ba biya kuka yi ba. Saboda kada dan wannan shi a zo ya kawo muku shubha daga ya ce ai ga hadisi cikin kasan saka hujja, to ai kuma ahli sunna ga hadisi cikin littafin ku ingantattu sai Muslim, manzo Allah ya hada zahar da la'asar da magrib, azhar da la'asar, ba tafiya ba, ba yaki ba. Me yasa malaman ku suka ruwaito? Sai ka ce masa dakata kai dan Shi'a, mun yadda da wani hadisi gaskiya ne, amma yadda kuke fahimtar sa mu ba haka muke fahimta ba. Mu ba ma ɗaukan wasu hadisai mu jifa da wasu hadisai, mu mun haɗa su ne gabaki ɗaya muka aiki da su. Wanda kullun da hadisan da suka zo manzo Allah yau kowace sallah lokacin ta muna aiki da ita, shine ma muke kullum. Wannan kuma da ya haɗa muna amfani da shi ne lokacin da darura ko buƙata ta zo. Mu ba mu jifa da shi ba, ba mu kuma ɗauki ɗaya muka bar ɗaya ba. Ko gane ba da yadda aka tokare dan Shi'a. Amma ku kun yi jiba da duk hadisan da ya nuna ai inna salata kana alal mu'mini kitabun mawquta, kun yi jiba da shi, ko ba haka ba ne? Kamar yadda yan izalan da suka jiba da hadisan da suka zo su ambaci maganar girman kai ba, suka kama guda ɗaya suka makale. Kun gane wannan? To ya ce li'anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ma urifa anhu, kaji ya ce domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba a sani a wurinsa ba, ba a ruwaito ba annahu fa'ala zalika muwaziban alaihi, annahu fa'ala zalika muwaziban, ba a samu cewa manzo Allah tutur kullum yana hada zahar da al'asar ba ko magariba da isha'i, ba a samu ba. Daga wannan ranar bai sake ba. Ashe yasa malamai suka ce hatta Imamu Malik ya ce akwai uzurin da yasa manzon Allah ya haka. To me yasa in Shi'a kuka dage kullum kuke kai ko makari? Me yasa kake cewa ai an yi wa ai malamai sun ce ba za a yi aiki da hadisin ba? Waye gaya maka? Waye faɗa? Kawo littafin. Fahimta ta wauta ta yan Shi'a ne aka ce ba za a yi aiki da ita ba, amma ba hadisin ba. Hadisi ga malamai sun yi aiki da shi a inda ya dace. Yawa, idan akwai buƙata, wata fitina ta taso, ana ƙoƙari a karanta aka kwantar da ita, in aka yi jinkiri aka hada azhar da lasar daidai ne, amma ba kullum ba. An fahimci wannan? Makari ka ji tsoron Allah, makari ka ji tsoron Allah, ka daina kare mummunar aqidanka, kana bata hadisan manzon Allah, kana musu kwaskwarima don ka rikitar da jahilai, ka zama mai fiska biyu. Ka ji tsoron Allah, za ka mutu, za ka shiga kabari kai kadai, a tambaye ka a lokacin da shehunanka ba sa nan, a lokacin da malamanka suka kai ka gurin suna so sai ka baza aqidar su, lokacin ba kowa. Wallahi ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah, za ka mutu, za ka tsaya gaban Allah kai kadai, za a yi maka hisabi. Ka daina rikitar da jahilai, ka daina zama zulwa jahaini, ka daina zama mai two faces ko double face, ka daina wannan, ka ji tsoron Allah. Ka ji makari, ka ji tsoron Allah, ka daina rikitar da jahilai magoya bayanka da sauran al'umma, ka ji tsoron Allah, akwai mutuwa a gabanka. Ka goyi bayan mutumin da ya fifita wani salati wanda babu tabbacin sama ko daga wurin Allah ko daga wurin manzon Allah. Ga wanda yake da tabbaci, sahabbai sun ruwaito, sun ji, sun yi aiki da shi, amma ka fito ka ce wai abin da wancan yaro ya yi shine daidai, har kana falsafa. Allah ya sauwaka, Allah ya shirye ka makari, Allah ya shirye ka, muna maka fatan alheri, Allah ya shirye ka. Tambayoyi, bari mu fara da dama. Bismillah. Gaskiya ne, kun ji abin da ban Allah ne faɗa? Ya ce abin da makari ya faɗa ya ma fi abin da wancan ya faɗa. Ina tare da kai nima ta wani gurin. Kun san dalili? Lafuzan nan da ya amfani da su, ya ce wa manzo Allah zai yi wani abu a ci abin kyama ne, makaruhi ne, wai malamai da su kyamaci abun. Ya ce kai hadisi ma dai inganta, malamai su ba za a yi aiki da shi ba. Makari ka ji tsoron Allah, wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Kuma idan shi wancan jahili ne, shi bai yi karatu ba, Ko shi ne ma jahilin ne? Allah ya sauwaka. Ma bismillah malam. A ja hankalin ahlus sunna malamai. Su ma suna binta kaman yaya?
Wani waje akwai hadisan da suka inganta a cikin Sahih Muslim wanda ba sa son su bayyana shi wa jama'a. Kamar misali,
Na gane abin da yake nufi. Gaskiya ne, na gane abin da yake nufi. To su anan ai da su da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙu ɗin da waɗannan duk ra'ayinsu ɗaya kan wannan. Suka bar maganan manzon Allah, suka ɗauki abin da mutane suke so su ji. Ko gane ba ne? To wannan shine cin amanan ilimi. Don kar a zage ka, don kar a aibanta ka, don kar a ƙi ka, don kuma a yabe ka, sai kamar abin da ya tabbata ka zo kawo maganan jahilai. Wannan da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa da wasu wanda su ba da sunan batu sun haɗu. Inna abi wa abaka finnari, yana sa shi kake nufi. Inna abi wa abaka finnari, hadisi ya inganta. Kuma baka isa ka tilasta ma Allah ya bi ra'ayinka ba, baka isa ba. Allah fa'alun ne lima yuridu, yana aikata abin da ya so. Inna abi wa abaka finnari, hadisi na inganta. Mu kuma ka'idar mu ta sunna, in hadisi ya inganta ba ruwanmu da ra'ayi a ciki. Sami'ina wa ta'ana, mun ji mun bi. Duk sanda muke wa manzon Allah, duk yadda muke son iyayen manzon Allah, manzon Allah ya fi mu son su. Ma kana lin nabiyyi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ka je ka duba Ibn Kasir, ka duba tafsirin na Imam al-Baghawi, Nusu Shaukani, kaga wannan aya me sababin nuzul ɗinta, akan me ta sauka, me sababin nuzul, ka je ka duba. Yawwa, to da kana wannan magana taka haka take. Wani bismillah malam. Amin.
Ni malam, maganar kariya da shi Makari ya ba ma Abul Fasadi.
Kariya da Makari ba wa Abul Fasadi Ya zo masa dole ko?
Ya dawo masa dole.
Me yasa ya zo masa dole?
Dalili, idan ya ce ba zai bi bayansa ba.
In ya ce ba zai bi bayansa ba akan wannan magana cewan salatul fati ta fi salatul ibrahimiyya, Zai rushe aqidar su.
Kan wannan magana cewa salatul fati zai rushe aqidan.
Gaskiya ne. A'a, na gamsu, zai rushe aqidar su. Je ka.
Dalili na farko.
A to ma ai shi wanda aka bashi yace a bai salati ne wanda yafi kowane salati, yafi kowane addu'a, yafi kowane zikiri. To kaga in ba ce salatul fati ta fi ibrahimiya ba, kaga wannan aqida gaba ɗaya an rusa ta, an ƙaryata kuma wanda ya zo da ita. Kenan da ɗauka ƙarya yake yi, ba a bashi abin da ya faɗa ba, wanda ya fi kowane salati, ya fi kowane zikiri, ya fi kowane addu'a. Kamar suka ce ma salatul fati ta fi qur'ani, tana daidai da qur'ani, karanta qur'ani sau 600,000. Ko ba ka suka faɗa ba ne? Sau 600,000. To kaga ita ce aƙidar. Wannan aƙidar ne Makari yake so ya tabbatar, ita yake so ya tabbatar, kuma wancan yaro ɗin Abul Fasadi ɗin ita ya tabbatar. Ko ba ku gane ba ne? Na'am.
Malam, shi ne kaga kamar da kace na da kwana kwana.
Yana da kwana-kwana.
Kan ita abun san yayi magana nan kasa ne, ba ma a gane ba. A wancan fata wanda ya bayar.
A wancan fatawar da ya bayar.
Sai shi ma ya ce a yanda suke fahimta.
A yadda suke fahimta.
Salatul ibrahimiyya.
Ita sata
A babu tawali ne annabi ya faɗa.
A babu tawadi ne manzo Allah ya faɗe ta.
Gida ya faɗa haka.
Inna lillahi.
Kuma sai ya faɗa.
Sai faɗi haka. Kun ji ga magana biyu. Ko gani bane? Yace manzo Allah ya faɗi menene? Ya sace bai a babi na tawadu'u ne. To me yake nufi da babi na tawadu'u? Me ka fahimta kai?
Yawa, shi ne abin da yake faɗa. Ce idan ka ɗauka salatul ibrahimiyya.
In ka ɗauka sace ibrahimiya.
Ana cewa kama sallaita.
Kama sallaita.
Sai ce wannan to ai kafin tashbihi ne.
Kafu tashbihi, na gane kafu tashbihi ne.
Da al-mushabbahu bihi waye bi.
Wa oh.
Kaga annabi kuma a sanin waƙila shi annabi.
Annabi ya fi annabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim, amma kuma in aka ɗauki wannan kafin tashbihi ne kenan annabi na nuna cewa Annabi Ibrahim ya fi shi, wannan to tawari'u ne, mun san ba haka ba.
Kuma kaga dama a ƙa'ida na tasbihi an yakuna, ka gane, almushabbihu aqwa min almushabbah bihi, haka ne? Anta kal asadi fil quwwati, anta kal asadi fi shaja'ati. Kaga an kama ka da zaki, dama ana so kama din a kamanta da wanda ya fi.
Girma ko ƙarfi. To kaga kenan nan matsala ya kamanta kansa da Annabi Ibrahim. To tunda ya kamanta kansa da Annabi Ibrahim, kef kuma adatu tashbihi ne, haka ne, kafu tashbihi. To kenan kaga Annabi Ibrahim kenan ya fi manzon Allah a tawadi'una. Allah sawwaka, Allah sawwaka. Wannan malaman bidiya suna wahalar da mutane. Kaga duk wannan safsara din, wallahi sabai ba su yi, wallahi sabai ba su waɗannan abubuwa, sai ta kawo rudu, suna rikita mutane. Allah sawwaka.
Shi sa malam wanda muke sanar da mu suka ce ma a fassarar da muke mutane suke cewa in mutum zai fassara kama sallaita ala Ibrahim, kamar yadda
Eh. Eh, kamar da kai salati wa Annabi Ibrahim. Kai ai wa ali Ibrahim din ma sai suka ce kaman alayen Annabi Ibrahim kenan sun fi alayen manzon Allah. Ko ba gane bane? Ai na san magana. Na'am.
Mu muna ɗauka inda aka za ku ɗauka za ku koma usulu ne.
Da koma?
Mu suka ɗauka haka.
Eh.
Ce to mu mun ɗauke shi a kafin ta'alil ne.
Eh.
Kamar sallaita don kayi ma Annabi Ibrahim.
Eh.
Ba ka manzo Allah ya cancanta. Mu kuma ba don ba mu ɗauke shi a kafin tashbihi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
Sako ne nake so a kusan duka da ɓangaren Makari da ɓangaren kuma yin izalar Jos.
Eh eh eh. Eh.
Kar su manta ba a rufe ƙofar tuba ba.
A dama wace an rufe ƙofar tuba ba yasa muke kiran cewa su tuba ba, ai magana da muke kenan.
Su gaggauta su tuba.
Eh.
Kar a rufe ƙofar tuba.
A rufe ƙofar tuba ba, a rufe ƙofar tuba sai rana ta fito ta yamma tukuna ta faɗi ta gabas. Yawa. Kai kana tsammanin za mu je lokacin ne? Eh, ai akwai alamun tashin kiyama manya-manya da har yanzu ba su bayyana ba. Akwai ashiratus sa'a al-kubra har yanzu ba su bayyana ba.
Ma'ana idan suka karantar da mutane abin zai bi su.
Bismillah. Na'am, wani mai tambaya. To bismillah. Amin.
Wayannan yan gargajiyan na haka.
Eh.
Muna gayyatar su ko muna so.
Eh.
Ka saka karatuka su suna shiga a irin social media da ake irin wannan debate na baza ilimi.
Eh.
Ba kawai su yi ta musu a nuku kamar yan shi'a ba.
Eh. Maimaita tambayan ka nan mu ji? Maimaita ta saƙon mu.
Malam, muna gayyatar su.
Kuna gayyatar suwa?
Yan gargajiya.
Yan gargajiya.
Sun gagara zuwa
Ka fito ka ce yan izalan Jos. A su ne ai, ka za ka ɓoye yan gargajiya. Ai muna so a fahimce su ne. Eh.
To su riƙa fitowa.
Su riƙa fitowa A kafafen yada labarai.
A kafafen yada. Yawa, to su riƙa fita suna baje kolin ilimi.
Su riƙa fita suna kubaje koyin ilimi. Yanzu dubi wani abun kunya. Dubi wani abun kunya. Wala ka gani izalan Jos ɗin nan da an biye musu da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙa, wala da sun kame social media sun ci karansu ba babbaka. Ka san dalili? Yanzu dubi Jos, ba nan ne headquarter izalan Jos ba, akwai wani a ce masa Sani Haris, a nan yake fitowa yana fassara Jawahirul Ma'ani, yana ƙarerayinsa. Har yanzu ba mu san mutum guda daga Jos cikin su ya fito yana masa kace-kace hana shi sakat ba, kamar da ni na hana rasu jarima sakata nan, na hana shi sakat da almajiransa. Ya kai izalan Jos ta bar Sani Harisu yana watsa kafurci da zindiƙanci, aka rasa wani a cikinsu da yaƙe su. Kai akwai wani mara kunyan yaro ma a Jos yake, ya koma Abuja. In ka ji taɓargazan da yake yi har yanzu a cikinsu an rasa wanda zai kabulance shi. Ga 'yan shiya nan, mu muke yaƙan su, muke tura shi, su ba shiru suke bane, ko ba shiru suke yi bane? Wani abu ne kamar gaskiya ne. Wallahi in aka biye musu 'yan shi'an nan da 'yan ɗariƙu, wallahi sai sun kama social media, sai sun rufe kowa baki in aka biye mu waɗannan. Ba mu muke yaƙan su ba, ko ba mu bane? Amma lokaci guda ce ai mu ba ahli sunna bane, wai su ne ahli sunna. Ko ba gaskiya ba bane? Da ke ahli sunna ya zama a baki ne. Wasu suna aiki, ko kuna shan roman. Ko ba gaba ne? Mu muke faɗa da bid'a, muna ƙoƙarin kafa sunna, amma ku a baki ku ne ahli sunna. Mu kama yan bid'a ne a wurin ku, kai ni kama kafiri ne a wurin ku, saboda ban bi kungiyan ku ba. Duk aikin da nake ba lada kenan, saboda angels ne suke ba da ladan. Allah sawwaka. Wani mai tambayan wani. Wa alaikum tafaddal mashkuran. Abin da yasa Makari suke waɗannan abubuwa. Kai ma ɗalibin Jami'atul Azhar ne, ahlan wa sahlan wa marhaban. Na'am.
Eh, a can kuka yi karatu, na'am.
Yawanci a can Jami'atul Azhar tana na Ibn Taymiyyah da su Ibn Qayyim sosai a
A can Jami'atul Azhar suna yi, ni ma shi na yi mamaki. Hatta su bayan Masar wala suna girmama Ibn Taymiyyah kuma suna ba da fatawa da maganganunsa, amma sai ga yaran nan na Bauchi wai Ibn Taymiyyah suke ce masa jahili, suna zagin sa. Kai, akwai abubuwa da yawa wala sufayan wasu ƙasashe na Larabawa wala suna bambanci da sufayen Najeriya. Kai, ba su ba ma, akwai 'yan shi'an ma da na wasu ƙasashe wala suna bambanci da 'yan shi'an Najeriya. Wannan haka ne, tabbas haka ne. Wala sufayen Masar suna reference da littafan Ibn Taymiyyah, sun yadda malami ne, amma su waɗanda su ce masa jahili, su zage shi, su ce ya ce Allah yana sama, ya ce Allah yana duk basharin da ba su masa. Akwai wani sufi ɗan Murtaniya ya taba zuwa Maiduguri, ina jin naga bidiyon sa, yace zan faɗi wata magana, na san ba za ta muku daɗi ba ku 'yan nan Najeriya, amma mu a Murtaniya muna faɗa. Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah malami ne, baharul ilmi ne, kuma ya yi aiki wa musulunci, duniya tana kafafa da shi. A tsakaninsu ya faɗa. Ta amma su zaginsa suke, suna tsine masa, musamman ka samu wancan mahaukaci na Kaduna da wancan, ba su da abun zagi sai Ibn Taymiyyah. Idan Ibn Taymiyyah ya yi wani abun da ya yi kuskure, ku fito kun mayar masa da raddi, ba laifi ba ne. Amma ku ce masa jahili, wannan ka afafau, hankali ma ba zai kama wannan ba. Mutum ya littafai sama da 200, sama da 300, sama da 400, wajen 500, ka ce masa jahili. Eh to, jahili ne da ke ba ɗari karka, kamar yadda Jasawa suka ce, yan izalan Jasu suka ce ni ma jahili ne. Ai hudubar sama da Hausa yake yi, haka suka faɗa. To ai ya halatta a Malikiya ma da wada Hausa ya halatta, a Shafi'iyya ma ya halatta, ai mu muna yi bisa hujja ne, a Hanafiya ma ya halatta. Idan mutanen ka ba sa jin Larabci, kai musu da Hausa, ya halatta. Sako ne ake isarwa. Ku ne da ba ku karatu ba ku san ya halatta ba kuke zagin mu kai. Balle ma huɗu ma da Larabci muke, ko ba da Larabci muke bane? To a gurguje tayan fa. A ban gama ba, to tafaddal.
To a lokacin da suka su Makari suka ɗauko abin da suka fahimta na ilimi,
Makari suka ɗauko abin da suka fahimta na ilimi,
za ka ga su lokaci suna kan hujja da irin su Ibn Taymiyyah da su Ibn Qayyim da sauransu. To na Najeriya wanda su asalin su ba kan ilimi suka
Ba kan ilimi suka ginu ba. A su sun ginu kan ta'assubanci kawai ma ɗariƙa ai. Ka zagi wanda bai tare da kai ko da malami ne. Na'am.
To sai su yi ca akan waɗannan su Makari ne. Shi yasa sai ga wasu lokaci sai kamar zai faɗi gaskiya, amma sai ya dawo
Sai ya dawo ya noke. Me yasa ake ce masa mai fuska biyu din? Ai akwai lokacin da shi ma ya taɓa cewa Ibn Taymiyyah malami ne. To tunda ka ce Ibn Taymiyyah malami ne, me yasa wannan kuma ka bar wani Abul Fasadi yake zagin sa, yake ce masa jahili? Ai sai ka kwabe shi. Sai ka kwabe shi. Ka ce kai Ibn Taymiyyah fa malami ne, amma muna da bambancin aqida da shi, amma dai malami ne. Ba za ka gaya masa haka ba? Saboda haka nan gaskiya ne, Makari ya kamata ya fito ya faɗi gaskiya. Jayyid.
Shi yasa za ka fatawar shi wasu lokaci za ka yana haka.
Yana haka, ai da lafuwar dauran ɗin baya tsayuwa guri ya fito straight forward, baya wannan.
Wasu abubuwan da yake fara shi kanshi ya san ba daidai Amma don ya kare waɗannan shugabanni.
Ya san ba daidai bane. Don ya kare waɗannan shugabannin nasu shine yake haka. To shine ce ji tsoron mutuwa, ya ji tsoron haɗuwa da Allah.
Mutane ɗariƙa suna jin maganar shi.
So a yan dare suna jin maganar sama na.
Hatta waɗannan yaran na Bauchi.
Yau na yaran
Kamar za su masa rashin kunya. To shi yasa yake wasu magana don ya kare su.
Don ya kare su, kasu masa rashin kunya ko da su yi akwai wani ya masa rashin kunya na gani. Ya ce ɗariƙa ta ciyar da kai, ta shayar da kai. Wallahi ni na gan shi, ba wanda ya gan shi a cikin gunna. Ya ce ɗariƙa ta shayar da kai, ta ciyar da kai, ta ma sutura, ta ma komai. Ka zo kana wani haka haka har kana so ka soki yan haƙiƙa. Ya ce to in gaya muku gaskiya, wallahi duk ɗan Tijjaniya na haƙiƙa ɗan haƙiƙa ne, duk ɗan Tijjaniya na gaskiya ɗan haƙiƙa ne. Kai da ya kamata da taho muku da shi, ba ɗan anti bane, ba ɗan anti bane, ba wanda yake da shi ne da mun saka muku ji. Amma kai da ku bari in dubo shi mana ne kan da Allah. Time ko? A ka san magana yin ta akan gaba ai tana da daɗi.
Da Allah malaka ƙyale mu, a cikin gari suke ba ne, kar ka dame mu. A ya tafi mana wanda yake da nisa, an ce dole ya zauna? Ai ba an ce dole sai ya zauna ba, ya je mana. Mu za mu iya kwana a nan, wanda yake da nisa ya je shi abunsa, ya je mana. Eh, wani mai tambayan kafin mu samu wani mai wata tambaya. Na'am. Eh, wa alaikum salam. Game da waɗannan 'yan gargajiyan izala na Jos.
Cewan ka ce izalan Kaduna ta fi kusa da sunna.
Eh, da nace izalan Kaduna ta fi kusa da sunna ba, eh.
Shekara da shekaru ka sha faɗa.
Shekara shekaru na sha faɗa, ba yanzu ba ne. Wallahi sama da shekara 15, Allah shaida ne na faɗi wannan, nace izalan Kaduna ta fi kusa da sunna. A lokacin da nake cewa Zaidiya, in ka zo Shi'a, 'yan Zaidiya sun fi kusa da sunna, na ce haka nan izalan Kaduna sun fi kusa da sunna in kanka abin nan. Ko gane ba ne? Saboda ka ba yanzu na yi maganan ba, ba yanzu ba ne, balle ka ce ko dan sun yi wani sun mun alfarma ko dan wani abu ne. Allah ya sawwaka. Wani mai tambaya din. Da alaikum salam. Eh, cewan mun yi bacci, eh. To a gurguje, a gurguje muna jin ka. A ƙauyuka, a Dungulbe ka je, eh. Kuka nemi shago ku sayi wata biyo wata, babu babu. Duk garin sun kulle sun tafi maulidi. A to kuma ka san irin waɗannan ɗariƙu ɗin da 'yan Shi'a sun fi samun wurin zama a ƙauye inda jahilci ya yi yawa, ko ba gane ba ne? Suna baje kolinsu a wajen jahilai, su yi ta watsa bidiyoyinsu da 'yan Shi'a da sufaye, amma cikin gari kan kusan ya fi ƙarfinsu. Amma in suka samu dausayi na jahilci, to a wurin suke watsa abin nan ɗinsu. Eh, su ɗaukar cikin gari su kai ƙauye. Allah. A to yanzu to sai mu tashi tsaye, sai mu tashi. Yawa mu ma mu riƙa zuwa ƙauye din muna raye sunna, ko ku gane ba ne? Eh, in ba ka ba Allah zai tambaye mu. Idan mai barna bai bari ba, kai mai gyara zaka bari. Eh, na'am. Alaikum assalam. To mutum ɗaya biyu ne kawai, bismillah, a gurguje. Kun tuna farkon da wannan mukan kai ƙarfe 10 a nan fa, ko ba ku tuna ba lokacin da ake muƙabala ƙarfe 11 ma, har ma an kira sallah wasu ce wani masallaci ne mun zo yin isha, ko ba ku tuna ba ne? Saboda yanzu abu yayi sauƙi ko? Ci gaba. Jami'an Azhar, shugaban su na Tijjani a Najeriya, duk Laraba, eh, na Ibn al-Qayyim, sun yi bari. To ka gani ko? To ka gani, ai kana nufin Khalifa Sunusi, ko ba shi ba ne? Ga littafin Ibn Qayyim yake karanta, kuma littafin Ibn Qayyim almajiri Ibn Taymiyyah ne. To ya aka Ibn Qayyim ya zama malami, khalifan ko yake karanta littafin sa, shi ko malamin sa ya zama jahili? Ah, to ba contradiction ba ne, contradiction ba ne, ba warwaran kai ba ne.
Wallahi malam, faɗa yayi sosai.
Ah, to
Wanda baya so ya je zawiyar ya karanta Jawahirul Ma'ani.
Ya ce wanda ba so ya je karanta Jawahirul Ma'ani, shi amma dai karanta littafin Ibn Qayyim. Gaskiya ai ya san Ibn Qayyim mai ilimi ne, shi ya sani. Eh, ba ma shi ba. Inyas a littafinsa Raf'ul Malami ya sha kotun yana rafarar da Ibn Taymiyyah, yakan ce masa ma Shaykhul Islami. To idan waɗannan jahilai ɗin ɓerayen sun ce wa Ibn Taymiyyah jahili, kaga sai su fara kalubalantar Ibrahim Inyas da ya faɗa cikin littafin Raf'ul Malami, ya nuna Shaykhul Islami mai ilimi ne, kuma ya ce masa Shaykhul Islami. Ya ku fara faɗa da Inyas, kuma kun yi faɗa shi ku kafurta.
Dan ba faɗa da shehi ba musanta maganarsa. Ka san rashin jahilci ne, ba san maganganun shehunan nasu ba. Wani lokacin sukan kafirta shehi ma ba sani ba, ba su karantawa. Allah ya sauwaka. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.